Maɗaukakin Sarki ya kira masu imani gaba ɗaya, ya ce ya wajabta musu azumi kamar yadda ya wajabta wa al'ummai da suka gabaci wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumi. Kuma ya ce azumin nan kwanuka ne waɗanda suke ƙidayayyu, wato akwai kwanuka da aka ƙayyade, to kuma sai ya bayyanar da kwanukan. Ya ce ai wani wata ne daga cikin watanni 12 da ake da su. Ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waɗannan kwanaki ƙidayayyu ba wasu ba ne face watan Ramadan. Watan Ramadan shine wata na tara a kalandar Musulunci. Muna da watanni 12 a kalandar Musulunci. Watan farko shine Muharram, wata na biyu Safar, wata na uku Rabi'ul Awwal, wata na huɗu Rabi'ul Akhir, wata na biyar Jumadal Ula, wata na shida Jumadal Akhira, wata na bakwai Rajab, wata na takwas Sha'ban, wata na tara Ramadan, wata na 10 Shawwal, wata na 11 Zulqa'ada, wata na 12 Zulhijja. Da watan Ramadan shine wata na tara kalandar Musulunci. Azumce wannan wata, in ya kasance kwana 29 ne, to kwana 29 za a yi. In kuma ya cika 30, to 30 ɗin ne za a yi. Kuma an bayyana mana irin ƙimar wannan wata, aka ce unzila fihi alquran, a cikin wannan wata ne aka saukar da Alqur'ani hudan linnas, domin wata shari'a ta musamman ga mutane, domin mutane su shiryu. Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma domin bayani wato na addini ga su mutanen, da kuma bayani da ke bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan wata, faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci wannan wata daga cikin ku, ma'ana watan ta tsaya yana nan baligi, yana nan da lafiyansa, yana nan ba matafiyi ba. In mace ce, tana nan baliga, tana nan da lafiyanta, tana nan wacce ba ta cikin jinin haila ko jinin biki, to fal yasum. Duk wanda wannan shine halinsa, to ya azumci wannan wata. Wa man kana maridan, wanda kuma ya kasance mara lafiya, yana da uzurin ciwo, wanda ya yi azumin ko dai ciwon zai karu, zai wahal da shi, ko kuma ba zai iya ma yin azumin ba, ciwon sa wanda ke hana yin azumi ne, kamar mai ulcer. Ulcer in ta yi ƙarfi za ta iya hana azumi, saboda azumi na buƙatar hana ci da sha a mafi yawan lokuta har awa 20, har awa 12 ko awa 13 ko awa 11 da wani abu, gurgudun wani irin seasons ake cikinsa. Aw ala safarin, ko kuma ya kasance yana cikin tafiya, to duka wa'annan sai su ƙirga kwanukan da suka sha. Idan mara lafiya ne, lokacin da ya warke sai ya biya. Idan matafiyi ne, lokacin da ya dawo gida, yana zaman gida kuma, sai ya biya. Almuhim, azumin nan da aka wajabta mana azumi ne na watan Ramadan, kuma asali wajibi ne ko wani mukallafi baligi ya yi, amma mai uzuri ana masa sauƙi, sai lokacin da ya samu abin nan dama sosai sai ya biya kwanuka. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.